Amma har yau idan ka ɗauki sha'anin tsaro, gwamna ya taka muhimmiyar rawa wadda duka gwamnonin da aka yi a jihar Zamfara in dan sha'anin tsaro ba su taka ta ba. Babu wanda ya jihar Zamfara sun ma sha'anin tsaro rikon sakai na kashi na ko in kula, saboda suna da su jami'an tsaron da ke rakiya su da iyalansu, ba su damu da rayukan mutanen karkara ba, suna yin harkar domin buƙatar kansu da kansu da kuma kuɗaɗen da ake zargi suna wawashewa da sunan sha'anin tsaro suna dura aljihunsu.
Shugabannin
Amma alhamdulillahi, zuwan Dauda ya tsaya ya gane cewa menene yake iya yi, mi wace gudunmuwa zai iya ba jami'an tsaro domin talakawan shi su kwana cikin aminci. Dauda Lawal ya auna, ya nemi goyon bayan gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa ba ta iyawa kuma ta gaza. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ba Dauda ƙwarin gwiwa ya ga cewa tun da bai da sojoji, bai da 'yan sanda, bai da sauran jami'an tsaro, ba sa ƙarƙashin wannan ƙaramin ministan tsaro mataki, domin yana ƙoƙarin ya siyasantar da sha'anin tsaron jihar Zamfara. Kuma mai daraja gwamna yana iya ƙoƙarinsa. Muna kira ga gwamnan jihar Zamfara ya ɗauki mataki kwakwara wanda ya dace ga ƙaramin ministan tsaro mai gajeren wando, domin ya zo jihar Zamfara ya yi kalamai waɗanda suke iya kawo tashin hankali, ya yi kalamai waɗanda suke iya kawo rarrabuwar kawuna. Kuma idan aka ƙyale shi ci gaba da irin waɗannan kalamai, ba mu san inda abin zai tsaya ba. Ya zama wajibi, ya zama dole hukumomin tsaro ma su tashi su yi wani abu kan waɗannan kalamai da wannan ƙaramin mutum ya yi a jihar.
Cika ba Dr. Dauda Lawal maki tun bayan hawanta shekara 2 zuwa yanzu, maki nawa za ka bata?
Zan bata 100, zan ba shi maki 100, domin ban san inda Dauda bai taka muhimmiyar rawa ba. Muna
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Mai Biredi, ka yi tambaya daidai lokacin da ya kamata ka yi ta na mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya cika shekara 2. Wato al'amura ne na yau da gobe wanda duka ɗan Zamfara da ma wanda a wajen Zamfara, in dai zai yi ɗan uwan da zai zo jihar Zamfara, zai tabbatar masa da cewa jihar Zamfara ta canza, ta samu nagartaccen shugaba adali mai tausayi mai hankali, kuma wanda ya san me yake yi, wanda ko da ya anshi ragamar jihar Zamfara ya anshe ta ne a bisa bagiran ya san me zai yi kafin ya karɓa, domin an ga bambanci mai tarin yawa tsakanin Dr. Dauda Lawal da sauran wa'anda suka jagoranci jihar Zamfara. Misali, in ka ɗauki ɓangaren lahiya, Dr. Dauda Lawal ya iske asibitota babu kulawa ta kayan aiki da su kansu matsugunan masu jinya. Ya kawo sauyi da kuma ɗauki na gaugawa a asibitocin jihar Zamfara gabaki ɗaya, wanda ya nuna takaicin shi irin halin da ya sami asibitocin nan na rashin kulawa daga sauran shugabannin da suka mulki jihar Zamfara, domin ɓangaren lafiya ɓangare ne da ke buƙatar gudunmuwa babba ba ƙarama ba. Ya gyara asibitota, ya gina wa'yansu, ya sa kayan diba mara lafiya, wa'anda yau jihar Zamfara ta kai jihar da babu wata asibiti a Najeriya wadda mallakar jiha ce wadda take da kayan aikin asibiti kamar irin jihar Zamfara, babu ta.
'Yan adawa na cewa a duk da waɗannan gyararraki ɗanke na farko dai gyara ne wanda NGKS ke yi, sannan baya ga haka nan ne idan mun ka diba a dukkan waɗannan gwamnoni da kacce ba su yi ba, to za a ga cewa su ne ƙirƙiri waɗannan asibitoci. Akwai ƙarancin asibitoci, me yasa gwamnati bai ƙoƙarin a ƙirƙiro sabbi ba?
Mai Biredi, ban so mu faɗaɗa ba domin na san babu lokaci. Idan aka ce wata hukuma ce ko wata gidauniya ke ba da gudunmuwa ga ci gaban da Dr. Dauda Lawal ya kawo a ɓangaren lahiya, lokacin da su suka samu dama babu wa'annan ƙungiyoyin ne? Koko ƙungiyoyin fita suka yi jihar Zamfara? A lokacin tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle Sai da ƙungiyoyin ba da agaji na duniya waɗanda suke da rassa a Najeriya suka ce sun yanke aikin su gabaki ɗaya a jihar Zamfara. Domin wa'annan ƙungiyoyin rashin su ba ƙaramar hitina ba ce, rashin su ba ƙaramin ci baya ba ne, amma saboda in sun ba da tallafi kwashewa ake yi, ba al'umma ake ginawa ba, sai da suka hidda sanarwa officially cewa sun rufe. Don haka Dr. Dauda Lawal ya gina sabbin asibitota a jihar Zamfara gabaki ɗaya. Kuma Dr. Dauda Lawal ɓangaren lahiya babu wata local government ko kuma wani ward wadda bai gina sabuwar asibiti ba kuma ya gyara wadda yake ya iske ba. Saboda haka Dauda Lawal ba magana ƙungiyoyi, hikimomi da Allah ya bashi basira, ya san inda zai shiga hita ya samu ma jihar Zamfara abubuwan ci gaba, su ne yake ci gaba da yi, kuma har jihar Zamfara ta zama tauraruwa a ɓangaren aikin lahiya a faɗin Najeriya.
A mu kalli kenan, idan za mu kalla za mu ce kila Gwamna Dauda Lawal aiki ne gaba ɗaya ya ta'allaka ne ga gina a asibitoci kurum a jihar Zamfara, babu wata sakta da ya taɓa.
Idan ka bibiye mu, kamar da na gaya ma cewa mai biredi babu lokaci, idan ka ɗauki ɓangaren ilimi, Dr. Dauda Lawal ya ba ilimi fifiko mai yawa a cikin gudanar da mulkinsa, domin makarantun da babu ajujuwa sun roshe, wa'yansu kuma babu ruhi da sauran makamantansu. Dr. Dauda Lawal, ka zagaya faɗin jihar Zamfara, ka je ka diba duk inda ka ga akwai makaranta wadda ta lalace, wadda ba wanda ke iya kai ɗane na ma tsoron gini ya rubuta da shi, ka je ka zagaya yau ya suke. Dr. Dauda Lawal ya ba su fifiko kuma yana kai ya tabbatar mana cewa mai ilimi ne, kuma harkar ilimi ya ba ta fifiko mai yawa, domin yau idan ka ɗauki ɓangaren ilimin da 'ya'yan jihar Zamfara, 'ya'yan marasa ƙarfi ba sa iya zuwa su rubuta jarabawa ƙara makarantar sakandare, amma zuwan Dr. Dauda Lawal ya yi tsaye, akwai ma wanda sun rubuta ba su iya zuwa wata makaranta ta gaba saboda gwamnati ta gaza biya, ba su damu da matsalar 'ya'yan talaka ba. Amma cikin hikima da iko na Allah da ya kama Dr. Dauda Lawal ya tashi tsaye ya biya jarabawa yara wadda aka kasa biya, tsahin gwamnonin da ba su yi karatu ba mai inganci, ba su damu da karatun talakawa, 'ya'yan talakawa ba, su gaza yin wani abu domin su suna ganin Allah ya riga daga darajar su, 'ya'yansu ba za su iya yin talauci ba, ba su yi komai a wannan ɓangare ba. Amma Dr. Dauda Lawal ya zo ya biya bashin da ake biyan NECO da WAEC. Yau jihar Zamfara tana cikin jihohin da ake alfahari da su a ɓangaren ba da ilimi da kuma yaran da ke zuwa makaranta.
A mukalli ɓangaren tsaro, wanda kusan ana zargin cewa Gwamna Dauda Lawal ya amfani da matsalar da ke fuskantar jihar Zamfara, matsalar tsaro, na cewa idan ya hau gwamna al'ummar jihar Zamfara za su ci gaba da kwana da irin su biyu. Wani irin ƙoƙari za a ce Gwamna Dauda Lawal zuwa yanzu ya yi a domin ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaron?
To alhamdulillahi, kamar da ka yi bayani, matsalar tsaro ba Dauda ya yi amfani da matsalar tsaro ya yi kamfen ba ne. Lokacin da Dauda yake neman mulkin jihar Zamfara, shugabannin jihar Zamfara sun ma sha'anin tsaro rikon sakai na kashi na ko in kula, saboda suna da su jami'an tsaron da ke rakiya su da iyalansu, ba su damu da rayukan mutanen karkara ba, suna yin harkar domin buƙatar kansu da kansu, da kuma kuɗaɗen da ake zargi suna wawashewa da sunan sha'anin tsaro suna dura aljihunsu. Amma alhamdulillahi, zuwan Dauda ya tsaya ya gane cewa menene yake iya yi, mi wace gudunmuwa zai iya ba jami'an tsaro domin talakawan shi su kwana cikin aminci. Dauda Lawal ya auna, ya nemi goyon bayan gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa ba ta iyawa kuma ta gaza. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ba Dauda ƙwarin gwiwa, ya ga cewa tun da bai da sojoji, bai da 'yan sanda, bai da sauran jami'an tsaro, ba sa ƙarƙashin umarninsa, ya yi amfani da baiwar da Allah ya bashi, aka je majalisa aka yi ƙuduri na doka, wadda aka yi dokan nan kuma aka bashi dama ƙirƙiro hukuma wadda take ƙarƙashin kulawar gwamnatin jihar Zamfara, wadda yau in ka tashi ka diba duk inda Ƙauye da ake samun wa'annan matsaloli wurare daban-daban, idan aka kai wa'annan mutane za ka ga barayan nan sun gudu sun bar wurin sun koma wani wuri. Kuma mai daraja gwamna ya sha kokawa cewa waɗansu da ke cin ribar sha'anin tsaro ba sa buƙatar wannan matsala ta ƙare. Kullum suna son su ga cewa gwamna ya gaza wurin kawo ci gaba ga sha'anin tsaro, duk da su suna amfani da jami'an tsaro ne wurin nuna cewa lalle lalle gwamna ba shi zai ba su umarni ba, suna ansa umarni ne daga Abuja. Amma har yau idan ka ɗauki sha'anin tsaro, gwamna ya taka muhimmiyar rawa wadda duka gwamnonin da aka yi a jihar Zamfara in dan sha'anin tsaro ba su taka ta ba, babu wanda ya taka ta. Yau an wayi gari akwai wani ƙaramin mutum wanda yake ganin cewa ya taɓa shugabantar jihar Zamfara, dan yau jihar Zamfara ta kuce masa, ya zo ya yi taro har yake alfahari da cewa Anka da Bukkuyum tun da sun kaka da shi zaɓe ba su ƙara samun zama lafiya ba. Wannan abin takaici ne, abun mai Allah wadai ne. Kuma wannan abu ya nuna cewa yana farin ciki da samun matsala ta tsaro a jihar Zamfara, tun da har yake misali da cewa ai wasu ƙananan hukumomi da ba su yi shi ba, wa'anda yau su ne sahun gaba wurin kawo gwamnatin jihar Zamfara ta Dr. Dauda Lawal wurin bashi ƙuri'u, yau su ne suke cikin hitina. Wannan magana ce wadda bai kamata a yi ta ba, bai kamata a ce wani wanda ya hito daga jihar Zamfara ba yake amfani da wannan, yake jin daɗi, yake bugun gaba, yake alfahari da cewa wai yau sha'anin tsaro local government ɗan Anka da Bukkuyum ba su zaune lahiya. Kaga kenan murna yake yi. Mun yi Allah wadai da wannan kalamai nashi, mun yi tir da wannan kalamai nashi, ko muna kira ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ɗaukan ma wannan ƙaramin ministan tsaro mataki, domin yana ƙoƙarin ya siyasantar da sha'anin tsaron jihar Zamfara. Kuma mai daraja gwamna yana iya ƙoƙarinsa. Muna kira ga gwamnan jihar Zamfara ya ɗauki mataki kwakwara wanda ya dace ga ƙaramin ministan tsaro mai gajeren wando, domin ya zo jihar Zamfara ya yi kalamai waɗanda suke iya kawo tashin hankali, ya yi kalamai waɗanda suke iya kawo rarrabuwar kawuna. Kuma idan aka ƙyale shi ci gaba da irin waɗannan kalamai, ba mu san inda abin zai tsaya ba. Ya zama wajibi, ya zama dole hukumomin tsaro ma su tashi su yi wani abu kan waɗannan kalamai da wannan ƙaramin mutum ya yi a jihar Zamfara.
A bari mu kalli zargin da 'yan adawa ke muku cewa a tun da an ka ɗauki waɗannan askarawa kusan shekara 2 kenan ne, an kashe da dama daga cikinsu, wasunsu kuma an raunata su, wasu ma saboda yin wasu ayyuka waɗanda ba daidai ba suna a gidajen yari. Amma kuma har yanzu duk da takwarorinku da sun ɗauka tare da suwa, akai-akai suna zama da waɗannan askarawa nasu kamar irin Katsina da kuma ƙoƙarin ƙara musu yawa. Amma an kai gwamnatin ku a ba ta ƙoƙari wurin ganin cewa ta irin wannan abubuwan.
To shi wanda ya ce 'yan adawa, kamar na faɗi a farkon bayani na, su buƙatar su kullum jihar Zamfara ta koma baya, saboda ba su ba ne ke jagorantar jihar Zamfara. Kullum buƙatar su a soki gwamnati, a gagazawar gwamnati, domin gada al'umma su fahimci menene ake gudanarwa a cikin sha'anin tsaro. Mai daraja gwamna ya ɗauki wa'annan askarawa da kyakkyawan niyya, kuma bisa ga ba da horo mai kyau, bisa ga dokoki da aka yi waɗanda suka shimfiɗa su, da kuma tabbatar musu da cewa za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa tare da sauran jami'an tsaro domin ba da gudunmuwa ga al'umma. Wannan 'yan adawa da suke ƙoƙarin su ce an kashe wasu, hakika wanda duk ya yi abin da ya saba doka, mai biredi, ya zama wajibi doka ta yi aiki a kansa. Babu wanda ya yi karhin doka, tunda an yi su ne domin ci gaba, ba an yi su ba ne don koma baya. Da haka duk wanda ya taka doka har gobe da jibi, in su dukansu za a kame su a kai su a tsare su in sun saba doka, wannan ya yi daidai. Kuma shi ya tabbatar da cewa gwamnati ba ta da ra'ayi da cewa dan wani na nata ya aikata lehi ta zura mashi ido. Wannan ya ba mu cewa lalle mun samu jajirtaccen gwamna, mun samu adalin gwamna, mun samu shugaba tsayayye wanda ya damu da halin da al'ummarsa suke ciki, wadda ko da ɗaya daga cikin magoya bayansa ya aikata lehi wanda ya saba doka, doka za ta yi aiki a kansa. In 'yan adawa sun ce an rage ma askarawa yawa, ba a ɗaukar wa'yansu, to ai komi yana da mataki.
Yadda kasan an ɗauke su suna aikin su. Kuma shi duk ba askarin da kake gani, idan ya samu matsala ta rauni ko kuma rasa rai, ai ana ba sai an hito an faɗa mutane ga matakan da gwamnati ke ɗauka ba. Wannan ba tsari ba ne na sha'anin tsaro, na kawo ma tsaro ci gaba. Idan muka hito muka ce duk abin da za mu yi na tsaro sai mun bayyana ma jama'a, ai wannan koma baya ne, domin su kansu wanda ake kai ma farmakin nan su ma suna da nasu tunani, kuma suna ɗaukar wa'annan datocin su haɗa su ma su yi nasu plan wanda zai ba su ƙwarin gwiwa su je su yi abubuwan da ba su kamata ba. Amma saboda shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, duk abin da yake yi tsakanin shi da Allah yake yi, kuma yana yi ne ba domin fariya ba, ba don nuna isa ba, sai dai don al'ummarsa. Wannan mutane ina mai tabbatar maka da cewa duk lokaci zuwa lokaci ana ci gaba da ɗaukar su kuma ana ba su horo, kuma muna ganin ci gaban da suke kawowa, domin an samu bambanci da inda aka hito da inda ake a yau.
A yawanci 'yan adawa na zargin ku da cewa a tun kan wannan hawan mulkin gwamnan Dauda Lawal, yawanci ayyukan da ake yi, musamman abin da shahi titi, ƙaramin hukumar mulkin Gusau kurum ake titin, duk da cewa sauran ƙananan hukumomi suna buƙatar waɗannan tituna. A wani shiri kuke da shi na ƙara yalwatawa na cewa kila za a ji wasu ƙananan hukumomin?
Mai biredi, bari in baka takaitacce. Idan ka ɗauki daga gidan ruwa na Gusau zuwa Ɗan Sadau, wannan hanya ta cikin garin Gusau ce? Mutanen Gusau kawai ne ke amfana da ita?
Amma an ce ake na
Idan ka ɗauki hanyar da ta tashi daga garin Maru zuwa Lugga zuwa wa'annan garuruwan da annan Dauda, mutanen Gusau ne kawai za su amfana? Alhaji, yau Abuja akwai jihar da ta cimma Abuja don Najeriya?
Babu ta.
To shi kenan sai a ce dole sai an yi comparing babban birni da sauran local government?
A gwamna Dauda Lawal ya yi alkawalin zai taimaki 'yan kasuwa da haɓakowa da abin da shahi kasuwanci, musamman a garin Gusau, amma dai sai yanzu ga zuwa shekara.
Ya kamata mai ka yi bayani cewa ya ce zai taimaki 'yan kasuwa faɗin jihar Zamfara.
To, faɗin jihar Zamfara. Musamman a interview ɗin da shayi, yawanci yakan yi misali irin ɗaukakar da aga garin Gusau tun ana Sokoto, wanda in ji kawa ta yanzu a lokacin da bai haukan karagar mulki ba, yakan ji zahi ya ga cewa irin da garin Gusau ya koma baya ga harkar kasuwanci, wanda a lokacin ana haɗe da Zamfara, Sokoto da Kebbi, amma Gusau tana kan gaba wurin kasuwanci.
Wannan ko shakka ba.
Yanzu zuwa yanzu kun yi shekara 2 kan karagar mulki, a wani hali ake ciki ga su 'yan kasuwa?
To, alhamdulillahi, kamar da ka ba da bayanai cewa mai daraja gwamna ya damu da irin ci bayan da jihar Zamfara ta samu na kasuwanci, durƙushewarsa. Wannan ko shakka babu mai daraja gwamna ya sha nuna takaicinsa da kuma bacin ransa irin halin da ya san cewa jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da ake alfahari da su shekara 30 zuwa 40 da ta wuce, domin cibiya ce ta kasuwanci. Saboda tsabar ci gaban da Allah ya kawo mana, aka mana hanyar jirgi wadda muna da tashar jirgi wadda ba kowace jiha take da shi ba a Najeriya, domin suna jirgi yakan zo ya kawo kaya kuma yakan zo ya ɗauki kaya, saboda muna da manoma da sauran 'yan kasuwa daban-daban. Amma saboda sakaci da rashin samun shugabanni waɗanda suka san ciwon kansu, waɗanda suka san me ya kamata su ma al'umma, suka yi amfani da wannan damar suka kare 'yan kasuwar, suka nuna lalle ala tilas kasuwanci sai ya mutu mututus saboda rashin tallafa ma 'yan kasuwa. Da mai daraja gwamna ya zo ya sha bayyana takaicinsa a wurare, kuma ya nuna cewa zai taimaki 'yan kasuwa, domin ko watan da ya wuce mai daraja gwamna ya karɓi bakuncin 'yan kasuwa na jihar Zamfara gaba ɗaya, kuma ya tabbatar musu da cewa a shirye yake, domin ya ba su assignment na su je su ba shi bahasin ya za su kawo, ya za su karɓi wannan kuɗi, kuma dawa dawa ne za a ba, domin dole mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya taka tsantsan wurin ba da wa'annan kuɗaɗe, domin an sa an sha amfani da irin wannan damar a ce za a ba 'yan kasuwa kuɗi, ya zama to cewa ba 'yan kasuwa ba ne ake ɗauka kuɗin ana ba su, waɗansu ne shafahu da mai wa'anda suke da 'yan uwa cikin wannan kwamiti na raba wannan dukiya a yi wa soson su a ba 'yan uwa abokan arziki. Shi ne mai daraja gwamna ya ce bai yadda da wannan tsari ba.
Su je su kawo tsari mai kyau ingantacce wanda za a taimaki kowa da kowa, wanda ko ka san wani ko baka san wani ba, in dai ka cancanta a baka wannan jari, za a baka wannan jari. Kuma ta yaya za ka dawo da wannan jari? Domin duk mutumin jihar Zamfara aka ɗauki kuɗi aka bashi, ina mai tabbatar maka da cewa zai iya zuwa ya sa su inda ba su kamata ba. Amma in ya san an bashi su da sunan rance domin a taimake shi, ga hanyar da aka bashi su kuma ga hanyar da zai dawo da su. Idan mutanen nan 'yan kasuwan nan suka cika wannan sharuɗa, mai daraja gwamna ya nanata, kuma mu kanmu mun tabbatar da cewa wannan magana da ya cewa idan suka yi tsari mai kyau, ko yau suka yi tsarin nan suka damai da bahasi, ya diba ya tabbatar da cewa babu son kai, babu son zuciya, kuma ya tabbatar da cewa ya an yi abin da ya kamata, ya naɗa kwamitota na ƙarƙashin ƙasa wanda zai tabbatar da cewa ba a yi son kai ba, ba a yi abin da bai kamata ba. Mai daraja gwamna zai samu takardar su hannu, kuma kuɗaɗen nan suna nan aje, za a tallafa musu domin kasuwanci ya dawo darajar shi a faɗin jihar Zamfara.
Na hawan gwamnatin gwamnati Dauda Lawal, wasu na ganin cewa ya ɗauko hanyar da zai kashe ma siyasa a jihar Zamfara, wasu kuma na ganin cewa ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya saita ta kan turba ta yadda za a samu sauyi a jihar Zamfara. A kai a matsayinka na jam'iyyar PDP, duk da cewa 'yan jam'iyyar kuma suna kuka akan cewa ba a taimaki 'yan siyasa ba, 'yan siyasa na cikin wani yanayi, a ya kaga abin?
Wato baka hana mai haushi haushin shi, saboda mai daraja gwamnan jihar Zamfara ko da ya zo ya yi alkawalin cewa ɗanai bai riƙa adda, bai riƙa gora, bai shan wiwi, bai shan shalisho, bai shan ƙwaya idan za a je kamfen. Amma sai ga wancan ɓangaren duk lokacin da za a je taron siyasa za a gan su barandami ne, abubuwa dai wanda bai dace kai ka ga ɗan uwanka matashi ɗauke da makami zai je taron siyasa ba, ko kuma cikin wani yanayin hali wanda bai dace ka ga ɗan adam a cikin shi ba. Mai daraja gwamna ya yi nazari, ya tabbatar da cewa yau shine shugaba a jihar Zamfara, sai ya ɗauko hanya mai kyau. Na farko ya kashe turowai, babu wani ɗan banga siyasa wanda idan ana taron gwamnati za a gane da barandami ko gariyo ko adda ko wani abu ko ana shaye-shaye. Za ka ga ana tsabtatattar siyasa, domin shi yana da tsalki irin na siyasa, kuma yana da tunani mai kyau da tsoron Allah. Ya tabbatar da cewa siyasar banga ba siyasa ba ce, saboda baya sa ɗanai, bai ga dalilin zai sa 'ya'yan wasu zo suna irin wannan siyasa ba. Za ka cin musu koyo shi an neme su an ba su jari, wa'anda aka ba jari an ba su jari, wa'anda aka iya ba kasuwanci su je su yi kasuwanci, suna nan suna kasuwancin su, domin jihar Zamfara tana fama da rikice-rikice kala-kala. Su ma idan aka bar su rikicin zai ɗauki wani sabon salo. Amma cikin iyawa Allah yau jihar Zamfara babu wani ɗan turowai guda, duk sun je sun samu sana'a, waɗansu sun koma makaranta, waɗansu suna can suna aikin su domin su ma su gina rayuwarsu. Wannan abu ne mai kyau a kashe bangar siyasa da mai daraja gwamnati kashe bangar siyasa ya yi daidai, kuma haka ya kamata kowane jiha su yi koyi da mai daraja gwamnan jihar Zamfara.
Idan an ka ce ka ba gwamnatin Dr. Dauda Lawal maki tun bayan hawanta shekara 2 zuwa yanzu, maki nawa za ka bata?
Zan bata 100, zan ba shi maki 100, domin ban san inda Dauda bai taka muhimmiyar rawa ba.